Wannan zama mai mahimmanci a wannan rana, mun zo ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi da muke zaune a nan domin mu nuna wa 'yan uwanmu mutanen ƙasa gaba ɗaya, 'yan Najeriya, don mu ma 'yan Najeriya ne, mahimmancin ajiye maganar zanga-zanga a gefe domin a samu zaman lafiya. Zanga-zanga an duba ta kamar yadda muka samu a report daga wajen ma'aikatan jami'an tsaro cewa lalle wannan zanga-zangan fa, wanda mu ma mun sani kuma kowa ya sani, in yau za a yi zanga-zanga ba lalle ne a samu zanga-zangan da ake ganin cewa doka ta ba da izininta ba. Za a samu wa'yansu wanda ba su cancanta su shigo cikin zanga-zangan ba domin karɓe wannan lokaci na zanga-zanga mai mahimmanci wanda wa'yansu suke yi tsakaninsu da Allah domin shiga su kawo su gurɓata shi, kuma wanda zai iya jawo sace-sacen kaya da ibin ma a rasa rayuka. Don haka muka yi kira a wannan rana ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya gaba ɗaya da su yi haƙuri a ajiye wannan magana ta zanga-zanga. Mu a matsayinmu na masu ƙaunan 'yan Najeriya kuma 'yan Najeriya wanda muka san cewa abubuwan da suke faruwa a Najeriya abubuwa ne wanda kowa yana jin su, mun ɗau alkawari cewa da ikon Allah, ba da ƙarfinmu ba, za mu yi ƙoƙarin a shiga mu fita kamar yadda muke yi. Kafin mu zo nan mun san shiga da fitan da muke yi. Duk wani critical stakeholders wanda ya kamata a ce mun kirawo shi ko mun zauna da shi ko mun ce za mu yi wani abin, lalle mun gaya musu cewa ba za mu iya zuwa mu yi wannan magana ba sai da cewa in Allah ya yarda abin da 'yan ƙasa suke nema za su samu mafita. Wanda da ikon Allah kuma, kamar yadda abokin aiki na ya faɗa, ba abu ne da za mu yi shi wai mun ƙare shi ba. Duk abin da zai kawo mana zaman lafiya da ci gaban ƙasa da kuma yaye mana damuwa a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, tunda Allah ya hore mana komai da komai, za mu yi ƙoƙarin mun ga duk wanda suka shafa, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa sanatoci zuwa da duk wanda ya shafa. Kan bisa tsoro da mutane suke magana, da ikon Allah koke-koke nan Allah ya so ya yarda su kansu jami'an tsaro sun san in yau zanga-zanga ya zo su ma ba su da kwanciyar hankali. Kuma kamar yadda ake kokawa ana cewa akwai maganar rashin tsaro, su ma na tabbata yanzu bacci ma in suna yi sun tashi, dama kuma ba baccin suke ba, wanda mun tabbatar za su duba su kuma ji tsoron Allah, duk abin da ya kamata yi da mun kawo rashin tsaro a wannan kasan an yi shi. Shine dalilin makasudin zuwan mu nan, domin mu kirawo mu nemi alfarman yan uwanmu yan Najeriya su ba mu wannan dama na haƙura na wannan lokaci na zanga-zanga zuwa wani lokaci da za mu shiga mu fita mu kuma faɗi abin 'yan Najeriya. Dalilan 'yan Najeriya za mu faɗa, ba dalilan 'yan arewa ko 'yan kudu ba ko 'yan yamma. Za mu faɗi damuwan 'yan Najeriya ga waɗanda ya kamata su duba domin kawo mana mafita.